أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin kiranya. Idan kana da wani ya tafi ya daɗe bai dawo ba, kuma kana so ya dawo a cikin gaggawa, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin. Wannan sirrin ana kiran mutum da shi ne. Na'am, idan wanda ya yi tafiya ya daɗe bai dawo ba, ko an yi masa magana, wane ka dawo gida, ka dawo gida, kuma ya ki dawowa, a yi masa wannan sirrin. Ko wanda ya yi tafiya ba san inda ya tafi ba, kuma ko labarinsa ba ji, dan Allah a yi ƙoƙari a yi masa wannan aikin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala zai dawo a cikin gaggawa bi iznillahi. Wannan sirrin in dai kiranya ne, in dai kiranya ne, yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadi nasara. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirri shine kamar haka. Ana yin nafila raka'a biyu da daddare, amma ana yin nafila raka'a biyu da daddare. Wato raka ta farko ana karanta Fatiha da Alam Nashra, raka ta biyu ana karanta Fatiha da Izaja. Idan aka yi sallama, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah 100. Sannan sai ka yi niyya akai wanda ake so ya dawo ɗin nan. Sai ka yi niyya: Allah Ubangiji, duk inda wani yake, ya Allah ka juyo hankalinsa zuwa gida, ko zuwa gurin babansa, ko zuwa matarsa, ko zuwa ‘ya'yansa, ga sinade. Idan ka yi niyya, sannan sai ka fara karanta Suratu Yasin daga farko. Idan ka je mubinu na farko, sai ka ambace sunansa sau uku. Sunan wanda ake so ya dawo na, a ambace sunansa sau uku: wane, wane, wane. Sannan sai ka yi addu'a abin da ake so ya yi: Allah ka juyo hankali wani, hankalin Allah ka juyo hankali wani zuwa gida, ko zuwa wajen matarsa, ko zuwa wajen yayinsa, gashi na. Idan aka yi addu'a, sannan sai a kara koma farkon Yasin, sai a kara fara karanta Yasin daga farko. Idan aka dawo mubinu na biyu, sai a kara tsayawa, sai a kara ambace sunansa sau uku. Idan aka ambaci sunansa sau uku, sai a kara faɗa, sai a kara yi niyya akai abin da ake so ya yi. Ina fatan gane. Na'am, idan aka gama, sai a kara koma baya, sai a kara fara suratu Yasin tun farko. Sai idan aka je mubinu na uku, shi ma sai a kara tsayawa, a kara ambace sunansa sau uku, sannan sai a ambace abin da ake so ya yi. Ina fatan gane. Haka za kara komawa a baya, sai a kafa fara tun farko. Idan aka ɗau mubinu na huɗu, haka za ka kara yi kuma, ka kara komawa, ka fara tun farko, ka ɗau mubinu na biyar, sai ka kara ambace sunansa sau uku. Ina fatan gane. Haka za ka ringa yi har sai ka je mubinu na bakwai. Idan ka yi mubinu na bakwai, kana ambace sunansa sau uku, ana gama yin niyya abin da ake so ya yi, sai ka tashi ka miƙe kin tsaye, sai ka karanta Suratul Kafirun, wato Kul ya ayyuhal kafiruna, ana karanta 500, za ka karanta kafa 500. Idan ka gama, sai ka zauna, sai ka kara yin addu'a. Idan ka yi addu'a, sai ka kara koma tun farkon Yasin, sai ka ɗau Yasin daga farko, sai ka karanta har ƙarshensa, sai ka yi addu'a, shikenan ka gama. Insha Allah, kana gama wannan aikin, sai ka samu zakara shekararre, sai ka yanka. Insha Allah, wannan a satin da aka yi wannan aikin, duk inda wannan bawan Allah yake, inda yana raye, sai ya dawo gida. Wannan kiranya ne na tashi hankali. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadi nasara.
A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma nabi da yawa sun fara da wannan sirri mai albarka. Allah ubangi ya karɓa mana kuma ya ba mu sa da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wassalim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.